Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan kari.
Ƙungiyar Boko Haram na yunƙurin sake ɗaukan sabbin mayaƙa a yankin tafkin Chadi. Ku biyo mu sannu a hankali zuwa cikin shirin domin jin cikakken labarin da muke ɗauke muku da shi a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A cikin shirin namu na yau za ku ji yunƙurin Boko Haram na sake ɗaukan sabbin mayaƙa a yankin tafkin Chadi. Yayin da rahotanni daga ƙasar Chadi ke cewa ƙungiyar Boko Haram ta fara yunƙurin samarwa kanta sabbin dakaru daga al'ummomin ƙasashen tafkin Chadi. Manazarta sha'anin tsaro na cewa wannan ba abin mamaki ba ne. Washington DC ta ruwaito tun washegarin farmakin da shugaban ƙasar Chadi Idris Deby ya jagoranta kan mayaƙan Boko Haram a kewayen tafkin Chadi. Rahotanni ke cewa ƙungiyar ta shiga yunƙurin maye gurbin mayaƙanta da aka kashe mata a wannan gwamurzu da suka yi da shugaban ƙasar Chadi. Yankin Diffa da ke ɗaya daga cikin yankunan da ke fama da ta'addancin Boko Haram, ƙungiyoyin ci gaban jama'a na da masaniya game da faruwan wannan al'amari, kamar yadda wani jagoransu Mara Muhammadu ya shaidawa Muryar Amurka. Ƙasar Chadi ta ce ta kashe aƙalla mayaƙan Boko Haram 1,000, lamarin da ake ganin ya zowa da ƙungiyar bazata. Saboda haka abin mamaki ne idan har Boko Haram ta ɓullo da wannan shiri mai kama da matakin huce takaici akan al'umma, a cewar mai sharhi akan sha'anin tsaro Alkasim Abdulrahman. Matakin kawo ƙarshen 'yan ta'adda a ƙasashen yankin tafkin Chadi wani abu ne da masana ke nanata cewa ya zama wajibi, amma sai an haɗa da matakan kyautata rayukan al'umma maimakon dogara ga ƙarfin soji kawai. Yaƙi makamancin wanda ƙasashen tafkin Chadi ke fafatawa da 'yan ta'addan Boko Haram wani abu ne da masana suka sha nanata cewa wajibi ne a ɗaya ɓangaren a ɗauki matakan kyautata rayuwar jama'ar yankin da ke cikin wannan tashin hankali a maimakon amfani da ƙarfin soji kawai. Muryar Amurka ta yi yunƙurin jin matsayin gwamnatin Jamhuriyar Nijar kan sabon salon da ƙungiyar Boko Haram ta sa gaba, amma ya cutura. Sai dai wata majiya na cewa a baya-bayan nan hukumomi sun kafa dokar hana shiga kewayen tafkin Chadi tare da rufe wasu daga cikin kasuwannin yankin Diffa. Ga kaɗan daga cikin rahoton da Muryar Amurka wato VOA ta ruwaito game da wannan labari.
Tun a washe garin farmakin da shugaba Idris Deby na Chadi ya jagoranci kaiwa Boko Haram a kewayen tafkin Chadi, rahotanni ke cewa ƙungiyar ta shiga yunkurin maye guraben mayaƙan da suka sheƙa lahira a sanadiyar wannan gagarumar kakkaɓa. A yankin Diffa da ke ɗaya daga cikin yankunan da ke fama da ta'addancin Boko Haram, ƙungiyoyin ci gaban jama'a na da masaniya a game da faruwar wannan al'amari, kamar yadda wani jagoran su Mara Mamadu ya bayyana min.
Muna da yakinin cewa labarukan da muka samu da muka tabbatar cewa Boko Haram din bulbudin nasu da ɗaya da suke nan ɗin suna shigowa cikin yankin kamar Nijar har ma ga Chadi su kashe mutane in suka samu matasa kamar wanda ƙasar yake cewa Bravalis, kamar 'yan shekara 15, 20, wannan tafiya suke da su. To wannan duka nazarin da muka musu dai da ƙarfi suke kai mutane, kuma a yanzu matasa da kansu ba sa iya shiga, kenan da dole ne suke so su kai su.
Askarawan Boko Haram akalla 1,000 ne ƙasar ta Chadi ta ce ta yi nasarar hallakawa a yayin farmakin na Kolar Boma.
Abinda ake ganin ya zo Boko Haram da bazata, saboda haka ba abu mamaki ba ne idan ƙungiyar ta bullo da wannan shiri mai kama da matakin huce takaici akan al'umma, in ji mai sharhi akan sha'anin tsaro Alkasim Abdurrahman.
Wannan ba abun mamaki ba ne biyo bayan raunin da ita ƙungiyar ta samu na rarrabuwar kanu da kuma farmakin da sojojin Chadi da na Najeriya daga baya-bayan nan da na ƙasashen Nijar da kamar suka kai na matsakaimin ganin sun karya lagonta. Ana ganin lagonta ya karya, amma kuma ga alama wata sabuwar husa'a ce.
To sai dai a ra'ayin mai bin diddigin al'amuran yau da kullum a ƙasashen yankin Sahel, Kaka Tuda Gwani Mamadu, halin da ake ciki a yau a yankin na tafkin Chadi wani abu ne da ke buƙatar taka tsantsan.
Sai lokacin ana cewa sun rage ba su da ƙarfi suke fitowa suke ba ma mutane mamaki. Tunda mutum guda yana ya sa harsashi ko bomb cikin shi ya zo cikin kasuwa, amma yana ya kashe mutum 20, 30. Kenan wannan mutum mutane ba za ka ce ba ka'ida da su ba. Kowane lokaci suna yi abin da nasara ke cewa reorganization, suna sake salo.
Yaƙi makamancin wanda ƙasashen tafkin Chadi ke kafsawa da 'yan ta'addan Boko Haram wani abu ne da masana suka sha nanata cewa wajibi ne a ɗaya ɓangare a ɗauki matakan kyautata rayuwar jama'ar yankin da ke cikin wannan tashin hankali a maimakon amfani da ƙarfin soja kawai.
Wani lokaci wani da dole ake kashi, wani lokacin yunwa take kashi, wani lokaci rishin sana'a, wani lokaci kuma rishin fahimtar addini. Dan shi yasa ne mu muna kira ga duk ƙungiyoyin farar hula kuma da masu kare haƙƙin ɗan adam da hukumomi mu haɗu, kar mu bar Boko Haram su samu su yi rikiritan mutane ko su ɗauki mutane nan su sake dawowa su cin mana.
Yunkurin jin matsayin gwamnatin Nijar akan sabon salon da Boko Haram ta sa gaba ya citira. To amma a wani abin da ke kama da matakin zuba ido akan abubuwan da ke kai kawo, wata majiya na cewa a baya-bayan nan hukumomi sun kafa dokar hana shiga kewayen tafkin Chadi tare da rufe wasu daga cikin kasuwannin yankin Difa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To masu sauraronmu a wannan tasha tamu mai albarka, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu, sai ku tara a cikin wani sabon shirin namu domin jin wasu sabbin labaran da za mu kawo muku. Kar ku manta ku danna alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙaraurawa domin a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri.